A lokuta da dama Najeriya takan ɗauki matsayin 'yan ba ruwanmu ne a harkar siyasar duniya, amma a wannan karo ta yi wani abin da ba sabon ba. Najeriya ta fito ƙarara ta yi Allah wadai da harin da ƙasar Isra'ila ta kai wa Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar ta Iran. Za mu je ga wannan batu, amma kafin nan bari mu lula zuwa Gabas ta Tsakiya ɗin mu ga abubuwan da suka faru daga wayewar gari zuwa wannan lokaci da muke haɗa wannan shiri. A jiya rahotanni sun tabbatar da cewa harin da ƙasar Isra'ila ta kai wa Iran ta kashe wasu kwamandojinta, sannan ta kuma kashe wasu masana harkar nukiliya har mutum shida, cikinsu har da professors. To sai dai kash, hukumar tsaro ta ƙasar ta Isra'ila, wato Israel Defense Force IDF, a yau ta ce ta mutanen da ta kashe masana kimiyya sun kai mutum tara, ba mutum shida kamar yadda jiya aka labarta ba. Ta ce ta kashe Ali Karimi, Mansur Asgari da kuma Sa'id Varji, su ne ƙarin mutane uku cikamakon na taran kinan da ƙasar Isra'ila ta ce ta hallaka, kuma dukkanin su waɗannan ƙarin su uku su ma masana ne ƙwararru a ɓangaren sani na haɗa makamin nukiliya. Hukumomi a ƙasar Iran ɗai ba su tabbatar ko kuma ƙaryata ƙarin waɗannan mutum uku da ƙasar Isra'ila ta ce ta hallaka ba. Amma kuma wani kamfanin dillancin labarai a Iran ɗin, Tasnim News Agency, ya tabbatar da ƙarin kashe mutum ukun. Wannan kenan. Hukumar da ke kula da harkar makamashi a ƙasar Iran ɗin, Atomic Energy Agency, ta ce harin da ƙasar Isra'ila ta kai cibiyar haɗa makamin nukiliya da ke Isfahan bai yi wani ɓarnan a zo a gani ba, ba kamar yadda ake azuzutawa ba. Mai magana da yawun hukumar ta Atomic Energy Organization, Behrouz Kamalvandi, ya ce tuni muhimman abubuwa da suke waɗannan cibiya an ɗage su daga inda suke tun kafin a kawo wannan hari. Ya ce wasu ɓangarorin cibiyar ne kawai ɗan kama da wuta, kuma tuni an shawo kan al'amarin. Har yanzu dai muna a ƙasar ta Iran. Hukumomi a ƙasar ta Iran sun fitar da wata sanarwa inda suke jan kunnen ƙawayen ƙasar Isra'ila da suka haɗa da ƙasar Amerika, ƙasar Birtaniya da kuma ƙasar Faransa da kada su kuskura su yi gangancin cewa za su taimaki ƙasar Isra'ila a wannan yaƙi da ke gudana tsakaninsu. Ƙasar ta Iran ta ce musu idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan ko suka yi gangancin taimakan ƙasar ta Isra'ila, to tabbas za ta kai hari wa sansanonin sojojinsu da suke a Gabas ta Tsakiya. Sanarwar ta ce duk wata ƙasa da ta yi gangancin sa kanta a wannan yaƙi da muke da Isra'ila ta hanyar daƙile hare-haren da muke kai wa ƙasar ta Isra'ila, to tabbas sojojin ƙasar Iran za su yaƙe ta. Za mu kai hari wa dukkanin sojojin da ke yankin Gabas ta Tsakiya, ciki har da sansanonin sojoji da ke yankin ƙasashen Gulf, jiragen ruwa da kuma jiragen yaƙi da ke tekun Gulf da kuma Red Sea. Idan muka dawo ƙasar Isra'ila, ministan tsaron ƙasar ta Isra'ila ya ce birnin Tehran zai ƙone ƙurmus idan har ƙasar ta Iran ta ci gaba da kai hari wa ƙasar ta Isra'ila. Ya ce ƙasar Iran tana mai da 'yan ƙasanta, musamman waɗanda suke cikin birnin Tehran, tamkar wasu waɗanda aka yi garkuwa da su, domin a ƙarshe su ne uƙubar Isra'ila zai sauka a kansu, saboda munanan laifuka da ƙasar ta Iran ta aikata wa fararen hula wa Isra'ila. Idan muka dawo batun ƙasashen da za su iya ba wa Iran goyon baya kuwa, a zuwa yanzu ƙasar Pakistan ta fito ƙarara ta ce za ta ba wa ƙasar Iran ɗin cikakken goyon bayan da duk take buƙata a wannan yaƙi. Ƙasar ta Pakistan ta yi alkawarin goyon baya tare da kiran dukkanin ƙasashen musulmai da su haɗe wa ƙasar Isra'ila kai a wannan hari da ƙasar ta Iran ɗin ta ƙaddamar musu. Ministan tsaron ƙasar ta Pakistan, Khawaja Asif, shi ne bayan haka a lokacin da ya halarci majalisar dokoki ta Pakistan ɗin, inda ya buƙaci sauran ƙasashen musulmai da su fito da wani tsari da zai su haɗe wa Isra'ila kai akan wannan yaƙi.
अगर आज मुस्लिम दुनिया जो है मुत्तहिद ना हुई और अपने अपने एजेंडे पे अपने अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करती रही।
Ya ce Isra'ila ta kai hari Iran, Yemen da Falasɗinu. Idan musulmi ba su haɗa kansu yanzu ba, dukkaninsu matsalan sai ta shafe su. Ministan ya kuma buƙaci dukkanin ƙasashen musulmi da ke hulɗar diflomasiya da ƙasar ta Isra'ila da su gaggauta yankewa. Sa'annan ya kira wa ƙungiyar haɗa kan ƙasashen musulmi ta OIC da ta fito da dabaru yadda za a haɗa kai domin tinkarar wannan matsala. Ya ci gaba da cewa mu dai muna da alaƙa da Iran kuma muna goyon bayan su, za mu kuma tallafa musu a dukkanin iyakan ƙarfinmu.
Yemen को, ईरान को, फ़लस्तीन को टारगेट बनाया हुआ है।
अगर आज मुस्लिम दुनिया जो है मुत्तहिद ना हो।
Yayin da muka dawo gida Najeriya kuwa, ita ma gwamnatin Najeriya ta tsoma baki akan wannan rikici. Ko da yake ƙasar ta Najeriya ba ta fito ƙarara kamar yadda Pakistan ta yi ba, ta ce muna goyon bayan ƙasar Iran kuma za mu tallafa mata. Amma dai a jawabin da ƙasar ta yi a cikin wannan sanarwa da ma'aikatar kula da harkokin waje ta fitar, ya fi karkata da nuna goyon baya wa ƙasar ta Iran, kamar yadda sanarwar ta yi Allah wadai da ƙasar Isra'ila da kuma harin da ta fara kaiwa wa ƙasar Iran. Sanarwar ta ce gwamnatin Najeriya tana Allah wadai da kakkausar harshe wa ƙasar Isra'ila kan wannan hari da ta fara kaiwa wa Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar ta Iran, wanda hakan ya haifar da ta'azzaran ƙazamin rikici tsakanin ƙasashen guda biyu. Najeriya na nuna matuƙar damuwa kuma tana kira ga dukkanin ɓangarori biyun da su dakatar da wannan rikici nan da nan, tare da gargaɗin dukkanin ɓangarori biyun da su nuna haƙuri, juriya domin samun dawwammamen zaman lafiya da zai amfanar da yankin da ma duniya gabaki ɗaya. Ci gaba da wannan artabu, ci gaba da wannan musayar wuta tsakanin ɓangarorin guda biyu zai jefa fararen hula da ke wannan yanki a cikin babbar musiba, tare da kuma jefa yankin ta Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya cikin ruɗani, wanda hakan ka iya shafar tsaro da kuma ci gaban tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya. A matsayinta na ƙasa da ke son zaman lafiya, ƙyamatar tashin hankali da kuma ƙaunar hulɗar diflomasiyya, Najeriya na kira ga dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan rikici da su fifita zama a teburin sulhu maimakon tada jijiyan wuya. Muna kuma kira ga al'umman duniya, musamman Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, da su ƙara ƙaimi wajen kawo sauƙin wannan rikici, tare kuma da samar da wani dandali domin tattaunawa mai ma'ana. Muna jaddada cewa amfani da ƙarfi ko yaƙi ba zai taɓa maye gurbin tattaunawa, shawarwari da fahimtar juna ba. Hanyar cimma zaman lafiya mai ɗorewa ita ce diflomasiyya. Najeriya a shirye take domin taimakawa wa dukkan wani yunƙuri da zai taimaka wajen warware wannan rikici.